Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, wato Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Shiri ne da ke lalabo wasu matsaloli ko kuma nasarori da aka samu a ƙasar nan domin masu fashin baki su yi fashin bakin, su feɗe biri har jelansa domin fahimtar al'umma ko kuma domin taimaka masu madafun iko don cimma burinsu ko kuma samun nasara a ma'aikatu da hukumomin gwamnati da dai shi kanshi mulkin da ake yi ma al'umma domin samun nasara da duk kau da wasu matsaloli da za a iya fuskanta. Waɗanda suke shigowa cikin majalisar suna ba da shawara ne ko a yi aiki da shi ko a ɗauka ko kuma a yi watsi da shi. Duk abin da aka yi dai, mu dai ƙoƙari muke mu sauke haƙƙinmu na fargar da jama'a, na ilmantar da jama'a, na wayar da kan jama'a domin su fahimci halin da ake ciki. Kuma shine abin da za mu yi a yau, ganin cewa an ɗauki dogon lokaci ana kace na ce dangane da zanga-zanga da aka shirya. Ba abin da ba a faɗi ba, kowa yana faɗin albarkacin bakin, tun daga shugabannin da suke riƙe da madafun iko da malaman addini daban-daban da shugabannin siyasa daban-daban da dai sauran al'ummar ƙasar nan da suke faɗa a ji, suna ta faɗin albarkacin bakinsu akan wannan zanga-zanga, alfanunsa ko rashin alfanunsa, haɗarin da ke tattare da shi ko kuma akasin haka. Wannan shine babban al'amarin da za mu tattauna a yau. Kuma a cikin wannan majalisa na 'yan jarida akwai ɗan majalisa Aminu Ɗahiru. Barka da shigowa a matsayinka na ɗan majalisa kuma ka shigo majalisar 'yan jarida. Barka da zuwa.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To sai kuma wani ɗan jaridan shi ma da ya shigo cikin majalisar 'yan jarida. Ban san alaƙa ba da majalisar wakilai, amma dai na san yanzu dai ya shigo ne a matsayinsa ɗan majalisa wanda zai mana fashin baki dangane da wannan batu na zanga-zanga. Shine Abubakar Bello. Marhaban lale.
Yauwa, na gode sosai. Assalamu alaikum.
Yawa, to waɗannan su ne dama kun saba ganin fuskokinsu a cikin wannan tasha ta PMB inda suke fashin baki masu ma'ana, masu mahimmanci domin amfanin masu kallonmu, musamman ma dai shugabanni da kuma al'ummar ƙasar nan waɗanda don su ne aka yi wannan shiri, ake gabatar da shiri a wannan daidai wannan lokaci. To kamar yadda na bayyana tun da farko, a wannan zanga-zanga da ake ta yi, ga dukkan alamu al'umman ƙasar nan, Malam Aminu Dahiru, kamar za a ce akwai tsoro cikin zukatan jama'a, yayin da kuma wasu jama'an suke ganin cewa babu makawa, ko ana he maza ha mata sai an yi wannan zanga-zanga. A ganin su wanda suke hankoron ganin wannan an yi wannan zanga-zanga suna bayyana cewa alhairan da ke tattare da shi yana da yawa, ganin cewa hukumomin da ke riƙe da madafun iko kila ba su san halin da al'umma suke ciki ba na tsadar rayuwa, shi yasa suke cewa kar a yi. Waɗanda kuma suke cewa kar a yi, don haka suka ce ba gudu ba ja da baya sai sun yi fito wannan zanga-zanga. Yayin da kuma wasu a ɗaya ɓangaren suke ganin cewa a'a, bai kamata a yi wannan zanga-zanga ba, saboda ba wai zanga-zangan suke gudu ba, saboda halayenmu na baƙaƙen fata na Afirka idan an soma zanga-zanga to ba ta kwashewa da daɗi. Su haskan ba da misali da wasu ƙasashe da aka gudanar da irin wannan zanga-zanga kwana-kwanan nan, za mu iya cewa ga abin da ya faru a Kenya, kuma ga wanda ya faru a 'yan watannin baya ko a bara na ƙasar Sudan. Duk suna ba da misali da irin waɗannan. A ganinka kai mai fashin baki, ganin cewa a 'yan siyasa ma, musamman shugabannin siyasa, su kansu 'yan adawa, musamman Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da Peter Obi na jam'iyyar Labour, sun fito ƙarara suna goyon bayan wannan zanga-zanga, yayin da madugun jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya ce a'a, shi a ganinsa, a fahimtarsa, a sansa ya kamata al'ummar ƙasar nan su yi amfani da ƙuri'ansu ne wajen tsige gwamnatin da ta kasa cika musu alkawarin da ta yi, wato a nan da shekara 3 kenan masu zuwa. Yana ganin cewa jama'a ya kamata su mai da wukar cikin kube, su haƙura, su jira, su kasa su tsare domin amfani da ƙuri'ansu. Yayin da shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya fito kirikiri yana ba wa al'umma haƙuri, musamman ma matasa, wanda yake fahimtar cewa su kam su ne suke cikin wani halin tsaka wuya saboda rashin aikin yi da wasu matsaloli na tattalin arziki da taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ɗaya daga cikin manufofin gwamnati na cire tallafi ya haifar musu da shi.
Yana ganin cewa kuma gwamnatinsa a shirye ta ɗauki matakan da suka wajaba wanda za su fidda a'i ga rogo, ma'ana gwamnatinsa a shirye take ta lalubo wasu hanyoyi waɗanda za a rage raɗaɗin matsalolin tattalin arziki da al'umma ke fuskanta. Ban sani ba, kai a matsayinka na mai bibiyan abubuwan da suke wakana a ƙasar nan, ya ka dubi wannan al'amari?
To ƙwarbai, kusan abubuwan suna da yawa ne. Na daidai, tun lokacin da wannan matsaloli suka fara tasowa, matasa suka fara kokawa kuma suka fara nuna shirye-shiryen na ɗaukan mataki sakamakon halin da ƙasar take ciki. Kuma abu ne wanda ke kowa ya riga ya sani. 'Yan Najeriya sun shiga cikin wani yanayi, duk da cewa wannan tsadar rayuwa da ake ciki ba wai Najeriya kaɗai ba ce, abu ne wanda ya shafi ma duniya gaba ɗaya. To amma mu idan muka duba mu Najeriya, kusan namu abin yayi yawa. Na daidai, abin ya taso tun daga mafi misali mafi ƙarancin albashi da aka dinga magana, halin da ma'aikata suka shiga, abin da ake biyan mafi ƙarfin cin albashi da kuma wanda ma ba a iya biya ma da kansu, da kuma da ake tafa mun ɗauki ba da ita kanta gwamnati akan yadda za a samu mafita. Sannan kuma mun san yanayin da aka tsinci kai, kusan kullum kayayyaki sai ƙara kuɗi suke yi. Mutane sun rasa yadda za su yi da wani al'amari. Ga ƙalubalen tsaro da ake fuskanta, matsalolin Najeriya aka fara gindaya maka sun faɗo darajar naira, ragargaje tattalin arziki, rashin ayyukan yi, duk gasu nan sun haɗu, kusance maka shika-shikai da yawa sun bayyana, wanda ke dole ne talaka a Najeriya ya fito nuna damuwarsa sakamakon halin da aka shiga. To wayannan mutane da suka yi magana, ɗaya dai kusan a cikin suna ya ce maka Atiku Abubakar ya fara magana, wanda ke a magana da ya fito ya goyi bayan zanga-zanga, kuma ya ba da nashi hujjojin, kuma ya nuna alamun cewa ba wai haramun bace a kundin tsarin mulki, kuma wajibi ne ga duk wasu wanda suke ga gwamnati tana yin abu ba daidai ba, ko wani abu na takura ko na shiga cikin matsala, a yi zanga-zanga domin a nuna ɓacin rai don gwamnati ta gyara. Yau wannan magana, to kaga ta yi hujja kenan. Amma bai fito ya ce a je a yi zanga-zanga ta da hankali ba, ko kuma a je a yi ƙoƙarin a kawo ƙarshen gwamnati. Ya nuna dai yana goyon bayan matasa akan wannan zanga-zangar da suke yi. Sannan daga baya shi kan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da ya ga abin fa da gaske ake yi, sai ya miƙe da gaske na ɗauka ya wani matakai zai ɗauka domin ya ga cewa ya hana, ya daƙile wannan zanga-zanga. Kaga irin abubuwan da ya dinga yi: ya yi taro da gwamnoni na ƙasa, ya yi taro da gwamnoninsa na jam'iyyar APC, ya yi taro da malamai addini, ya yi taro da sarakunan al'umma, wato sarakuna na musulmi da kuma sarakuna na kirista da kuma malamai ma, wato addinin kirista duka, duk ya yi taro da su akan ya za a yi a dakatar da wannan zanga-zanga, sannan wani matakai ya kamata a ɗauka. Ya yi taro ma har da shugabannin hukumomin tsaro kansu, sakamakon irin matakai kala-kala da ya ɗauka Akan ya ga yaya za a yi wato a shawo kan wani al'amari.
Ɗauka. A shawo kan jama'a.
Kuma shi da kansa ya fito ya ƙara ba matasa haƙuri, ce su ƙara haƙuri da gwamnatinsa, yana sane da irin halin da ake ciki, kuma duk wanda ya taro da su duk yana nuna musu bai musu ba, duk wannan matsalolin da ake faɗa a Najeriya yadda akwai su. Duk da cewa ya kasa fitowa ƙarara ya faɗa shi kan matsayin na shugaban ƙasa ya gaya ma 'yan Najeriya irin matsalolin da ya tadda a ƙasar, ya kasa fitowa ya haka, kila ba maki saboda dangantaka shi da gwamnatin ta shuɗe. To amma dai wasu daga cikin makarabansa suna fitowa suna wato suna guga zana akan cewa wannan matsalar ba su suka haddasa ta ba, su ma sun same ta ne. Kuma wasu da yawa daga cikin makarban nan suna fitowa ma suna nuna cewa idan aka yi haƙuri, gwamnatin Tinubu za ta yi ƙoƙarin ta ga cewa ta kawo ta sa ƙasar na kan layin da ya kamata, wato an farfaɗo da cikin halin da ake ciki. Shi kuma a kwanan nan zan iya ce maka kusan na ƙarshe Peter Obi ya fito shi ma kai tsaye a matsayin na jagoran 'yan adawa, kuma ya goyi bayan wannan zanga-zanga 100%. Shi ma kuma ya nuna cewa irin halin da ake ciki ya zama wajibi matasa su yi zanga-zangan nan, kuma shi ma yana goyon bayan a yi zanga-zangar, ya nuna wannan goyon bayan na karara. Sannan kusan na ƙarshe ƙarshe shine wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi ma wanda ke yana ɗaya daga cikin ɗan takarar jam'iyyar adawa ta NNPP. Shi ya fito, shi a nahi, shi nahi sai ya sha bamban da sauran shugabannin adawan. Shi sai ya fito ke cewa shi yana ganin wannan zanga-zanga ba ita bace mafita. Shi ya nuna ba da shawara, ya ce to ya kamata matasa a haƙura da wannan zanga-zanga, amma lokaci na nan zuwa, idan lokacin zaɓe yayi sai ya yi amfani da ƙuri'a a canza duk wata gwamnati da ake ganin cewa ba ta cancanta ba, ko kuma duk gwamnatin da ta kasa. Shi yana ganin wannan shi ne fi dacewa da Najeriya a yanzu. Kuma idan ban manta ba, kamar su kansu ɓangaren gwamnatin ai sun sha faɗin cewa ba sa tsoron zanga-zangar, amma abin da suke tsoro abin da zanga-zanga za ta iya haifarwa. Kuma mutane ma da yawa suna ta fama yin baki, suna cewa muddin aka bari aka zanga-zangar nan, to zanga-zangar nan ba za a wanye ta lafiya ba, saboda an ga akwai wasu na ta kabar da tarihin abubuwan da suka faru a baya, kuma an san irin matasan Najeriya su ba su da irin wannan nutsuwa, wasu kuma za su iya fakewa ma da zanga-zangar su je su tada fitina. To kaga irin wannan abu idan kai nazari, kowanne ka ba da nahi hujjojin, sai kusan kowa yana da hujjar. To amma a ƙarshe dai magana ta hankali ni ina ganin ni a nawa ra'ayin Na gamsu da maganar da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yi. Ta maganar a yi a haƙurar zanga-zanga a canza gwamnati ƙuri'a. To amma kuma matsalar shine ita kuma wannan gwamnatin damuwar idan aka haƙura zanga-zangan ba a yi ba sai su ganin kamar kuma sun ci bilis, shine kuma ta damuwar. To don haka dai ina ganin akwai sarƙaƙiya da yawa. Idan zanga-zangan da ce za a yi ta lumana din, da sai in ce gwanda a yi zanga-zangar domin gwamnatin ta san cewa ga halin da aka shiga dan dai ta gyara, ko da ma misali tana ƙoƙarin gyara ta ƙara azama akan ƙoƙarin da take yi. To amma kuma idan ba za a yi zanga-zangar ta lumana ba, don gudun kada a je garin gyaran gida wato a rasa ido, to gwanda a haƙura da zanga-zangar a ci gaba da ɗaukar wasu matakai da ya kamata a bi har zuwa lokacin da zaɓe zai na 2027.
Gida.
Idan an ga gwamnatin ba ta yi ba, sai a yi amfani da shawarar da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bayar.
To, Abubakar Bello, kaji shi inda ya dubi al'amarin, ban sani ba kanin ga malam masallaci dan kai ya kai duban waɗannan maganganu na waɗannan shugabannin jam'iyyu da kuma shugaban ƙasa.
To alhamdulillahi, wato ba irin maganan da ba a yi ba. A Najeriya ni a shekaruna ban taba gani abun da ya kawo kai wanda ya ɗauki hankalin ɗan Najeriya ga baki ɗaya kamar wannan zanga-zanga. Zanga-zanga ne wanda kuma a shekaruna har yau ban taba gani an yi shirin abu ko zaɓe, ban taba gani an yi shirya ta kamar da aka shirya wannan zanga-zanga ba. A lokacin zaɓe dai ka san da jaridu da television da rediyo ka buɗe duka dai zaka ji ana ta magana zaɓe zaɓe, za a yi zaɓe. Amma shirye-shiryen zaɓe da kuma duk wani sensitization da za a yi na wayar da kan al'umma akan abu, ban taɓa gani inda ake wayar da kan al'umma iri akan wannan zanga-zanga ba. Wanda bai yi magana ba, malami ya yi magana, jami'in tsaro ya yi magana, ɗan siyasa ya yi magana, shugabannin al'umma sun yi magana, shugabannin addinai nan gabaki da an tara su sun yi magana, kowa da nashi. Kuma dukka ana samun bambancin ra'ayi tsakanin su, kowa da irin fahimtansa. Akwai malamai da suka faɗa suka ce zanga-zanga nan haramu ne, addinin musulunci bata yarda da ita ba, saboda kaman yunkurin tada hankalin mutane ne, kaman tawaye ne za a yi ma shugabanni, kuma shugabanni ba a yi musu tawaye, sai dai a yi musu addu'o'i. Wasu kuma sun nuna shugabanni ba su ajiye ƙasan a turba ta gaskiya da adalci ba. Akwai wasu ayyukan da suke yi, akwai yadda aka riƙe al'umma, saboda al'ummar Najeriya ba talakawa ba ne. Idan za mu duba yadda Allah ya ba wa Najeriya arziki daban-daban, ta ɓangaren man fetur, ta albarkatun ƙasa, ta ilimi, ta ƙere-ƙere, akwai abubuwan da Allah ya albarkaci ɗan Najeriya da yawa. Amma duk da haka a cewa yunwa yana kashe ɗan Najeriya, ana gani wannan sakaci ne. Akwai zalunci akwai zalunci, akwai sakaci, akwai cin amana Na shugabanni.
na shugabanni.
Shi yasa aka gani babu mafita da ya rage ma ɗan Najeriya sai dai ya fita ya yi zanga-zanga, saboda ba irin maganan da ba a yi ba, ba irin kukan da ba a yi ba, ba irin maganganun da ba a gaya musu ba yadda ƙasar nan take ciki. Ana nuna ma 'yan Najeriya inda mutane suke mutuwa a yunwa, wasu suna mutuwa ta rashin tsaro, wasu suna mutuwa ta ciwo, ta cututtuka daban-daban, cututtuka kuma waɗanda gata zai iya magani su, saboda rashin gata suna mutuwa saboda wani abubuwa.
Amma saboda sun shiga wani hali.
Kuma akwai tunani da tashi hankali akan ɗan Najeriya wanda yake da yara 10, ya tashi a gidansa baya da mudun shinkafa 2, kuma ga yaran na suna jira, ga mata, kuma baya da kuɗi, ba inda zai je. Kaga wannan tashi hankali ne, mutane da yawa sun mutu a wannan yanayin. Kuma ana gani ba ƙasa ne da ya kamata irin waɗannan abubuwa yake faruwa.
Ba.
To ni ina gani maganganun da wato shugabannin adawa suke yi gaskiyansu. A maganan da Atiku Abubakar ya faɗa, ya ce a fita a bar ɗan Najeriya fita yi zanga-zangansa, gaskiyansa ne, saboda zai yiwu watakila wannan zanga-zanga zai iya ankatar, zai iya jawo hankalinsu ya dawo a jikinsu, su gane cewa 'yan Najeriya nan fa 'yan ƙasa ne, kuma suna da 'yanci su fita su yi zanga-zangan nan akan abubuwan da yake damunsu, saboda ƙasa ne wanda take da wayo.
Ɗan Najeriya ya waye, kuma wayon yana ta daɗa ƙaruwa ne, da ilimi yana daɗa ƙaruwa. Ana gani wannan dukiya namu ne gabaki ɗaya.
Ba na wasu tsiraru ba.
Kaman uba ɗaya ne ya haifi yara. In ya haifi yara, akwai yayuna wanda aka ce su ne masu hankali, ba su riƙe dukiyan gidan for the benefit of sauran yaran.
Dukiyan.
Amma sun bar yaran nan suna mutuwa da yunwa, ba su da rigan sawa, ba su da gidaje, suna kwana a tituna, alhali kuma ubansu yana da dukiya da za su ci su zama yan gata su je makaranta. Yayunan nan yaransu suna karatu a ƙasar waje, suna hawan manyan motoci. Idan an ji aka ce yanzu, idan aka ce Najeriya ba ta da arziki, sai a ga rashin arzikin nan ya fita a jikinsu su ma shugabannin. Amma bayan da za a yi a ce babu kuɗi, a ce tattalin arziki ya ɓashe, kuma a ga gwamna yana fita da motoci 20, jifa-jifai, kowane jip ana sayanta miliyon 100, miliyon 150, ana ni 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 ana wucewa a cikin al'umma.
Yau.
Ga mutane, ga tawagan da ake tafiya da su a gidajensu.
Duk kuma aljihun gwamnati.
A gidajensu duk wani abun da suke suna da allowance, har da abinci. Gwamna yana da allowance har da abinci, abincin da loman da zai kasa a bakinsa sai an biya sa allowance na cin wannan abinci. Kaga nan babu adalci. Yayunan din ba su riƙe dukiyar ubansu din ta wato yadda ya kamata ba.
Yadda ya kamata ba.
To abun akwai rikitarwa. Peter Obi da ya fita ya ce shi ma yana goyon bayan zanga-zangan nan, kuma shi ma zai fita a cikin zanga-zangan nan. Yana da gaskiyansa, saboda yana gani ƙuri'an da ya samu, ya samu mutane sama da miliyon nawa suka zaɓe shi. Miliyon da suka zaɓe shi na suna buƙata fa ya zama shugaba. Haka Atiku, miliyon da suka zaɓe shi na suna buƙata a wayonsu, a tunaninsu ba ya kamata Atiku ne ya zama shugaban ƙasa ba Tinubu ba. Kuma ƙuri'ansu su biyu na idan suka haɗu, in don za a haɗa ƙuri'ansu biyu na idan aka haɗa ya fi na Tinubu. So saboda haka Tinubu ya gane cewa suna da al'umma. Suma kuma dama mutanen nan sun riga sun ba su trust akan su ne jagoransu. Har yanzu akwai gwamnonin PDP a Najeriya, in sun yi ayyuka ba sa kiran Tinubu ya je commissioning project a jihohinsu, Atiku suke kira. Saboda suka gani Atiku ne nasu ba Tinubu ba. Me yasa suke haka? Suna gani shine jagoransu. To dole ne ya yi magana akan mutanensa da suke shan wahala nan, suke mutuwa. Yana gani ƙororo ƙororo ƙasa tana so ta durkushe, saboda tattalin arziki ya durkushe, tsaro babu, ga yunwa, ga fatara, ga talauci, ga rashin tabbas. Mutane suna tafiya akan hanya suna magana su kadai. Mutum zai sa takalmi a kafa ɗaya ya manta a kafa ɗaya bai sa takalmi ba saboda tashin hankali.
Haba Malam Abubakar.
Mun kai wannan yanayi a Najeriya.
A'a to.
Kaga mata suna gararan da yara ƙanƙanana, in ka tare su ce maka ai mai gidansu, mai gidan uban yaran ya gudu ya barta da yara.
Tirƙa shi. Ba abinci. Ba magana kenan.
Saboda babu yadda za a ƙasan da ake da arziki da Najeriya. Shi yasa wasu suke faɗa suna cewa tallafin da za a bayar na abincin nan lalashi ne, ba a buƙatar shi, bai kamata ba. Kuɗin da za su yi abincin nan a ɗauko kuɗin a gera matatun man fetur. Tunda masifan da ya samu Najeriya saboda as a result of janye tallafin man fetur ɗin nan.
Ya sa mutane? Haka.
So a ɗauki kuɗin da za a sayo abinci nan a gera matatu, wasu haka suke faɗa.
Haka ne.
To saboda haka abubuwan yayi yawa, ya kai wani yanayi, kuma bukatun da 'yan Najeriya suka lissafa abun da yasa za su yi zanga-zanga nan ba su fi ƙarfin gwamnati ba.
Duka.
Abun da ya fi ƙarfin gwamnati a ciki bai wuce abu guda uku ba. Kamar maganan tsaro, ka san tsaro ba za a iya magance shi yau yau ba.
Suwa ne? Ɗauka.
Abu ne wanda sai an ya ɗau lokaci.
To shekara nawa?
Kamar tattalin arziki ba abu ne wanda za a magance yau ba yau yau ba. Amma akwai abubuwan da za a iya magance shi yau. Saboda yau zai iya ya fita ya yi nationwide broadcast sai ya dawo da tallafin man fetur. Me zai faru? Ina ake samun mai a Najeriya? Ina akwai tonowa a Najeriya? A sarrafa mai ɗin a tashe shi a Najeriya, kuma wasu ɗan tsirarun mutane ne suka hana saboda kasuwancin su ya tsaya.
To ai har yanzu ana, amma ka san ni da kai mun san cewa tallafin nan ana ba da shi ko a ƙarƙashin ƙasa ko a bayyane.
Amma ya sani. A dawo da shi gabaki ɗan Najeriya na so man fetur ya dawo 200.
Inda an cire gaba ɗaya da ba za mu sami man fetur.
Eh, amma ɗan Najeriya shi bai san da wannan ba, shi da yana son mai ya dawo 200. Wancan ba bukatarsa ba ne, shi sauƙi yake so ya ga a gabansa. Kamar maganan yunwan nan, abun da za a iya yi yau, za a ce a buɗe boda ko ta ina.
To.
Gwamnati za ta iya yau ta haramtawa, kaji, gwamnati za ta iya yau ta haramtawa kowa a Najeriya siyar da abinci, ta ce sai ita za ta siyar.
Kana.
Kuma a tafi aka saboda 'yan Najeriya su samu sauƙi a cikin sati ɗaya. A sai kar a ga wani yana siyar da shinkafa da masara da sai gwamnati ta shigar da nata, ta zo tana siyar da akan farashi, kar ta ba da kyauta. A siyar da a farashi mai rahusa, a haramtawa kowa. In kana da shi ma, idan ana so a taimake kar ka yi asara, a gwamnati sai ta sayo shi gaba ɗaya har a siyar ma mutane. Kaga waɗannan abubuwa guda biyu da na gaya maka, yau in za a yi shi ba za a yi zanga-zangan nan ba. In an dawar da tallafin man fetur, an ce an buɗe boda, an haramta wa kowa siyar da abinci sai gwamnati, wallahi ba wanda zai zanga-zanga.
To, Allah shi kyauta. Ɗazu Malam Aminu kana bayani ka ɗauko wani ƙifaɗi cewa ana gudun kar wasu su yi amfani da wannan dama domin su yi hijacking, abin da Bature ke ce ma hijacking, wato su ƙwace zanga-zangar su mai da su nasu, kuma su ba nufin alhairi ne da su ba, saboda cimma wata manufa ta su ta son zuciya. Ko dai don cimma burin su ma kila suna da kwaɗayin mulkin, kila so suke komi ta dagule, a mutu har liman don a rasa mai jan sallah, kila su su yi amfani da wannan dama da aka samu su zagayo su karɓe mulki, ko kuma dai wani abu makamancin haka da suke ganin cewa akwai wasu ƙungiyoyi na addini wanda ke su ma za su yi amfani da wannan dama domin su shigo su dagula al'amura. Dama su ba buƙatar su a samu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya ba. Akwai wasu kuma suna ganin cewa a'a, su kawai shugaban ƙasa ne ko kuma gwamnatin ne ba sa so, saboda haka yadda za su yi su amfani da dama su shigo cikin al'amarin. Kai hatta 'yan ƙungiyar Boko Haram an ce suna jira ne kawai a buga kujen wannan yajin aiki domin su shigo su amfani da makamai domin cimma burinsu na son zuciya. Kana ganin wannan magana tana da makama? In kuma tana kan da makama na tushenta?
To ina ganin ƙwarabai akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu yi nazari a kai kuma mu ƙara duba. Saboda kusan duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ake gudun zanga-zangar. Inda a ce yau zanga-zanga za yi ta lumana kuma ta yi tasiri, ba wanda zai ce bai santa.
Mu ma muna kan gaba.
Ka gani, tunda kowa ya san halin da ake ciki, ba wanda zai ce wai mutane da kowa ne.
Inde.
Idan za ka kasa 'yan Najeriya, zan iya ce maka wani kashi da suke cewa suna za su ce maka lallai tsakaninsu da Allah suna jin daɗin yadda abubuwa suke tafiya ba su da yawa.
Ba su da
Amma mafi akasari ana wahala ake sha.
haka.
To da haka babu wanda zai so ya dawwama a cikin wahala.
Babu.
Kowa sauƙi yake so.
Haka ne.
To amma kamar yadda muke faɗa maka, gudun kada garin neman sauƙin ne, ka gane ko, a zo a ƙara shiga wata wahala da ba taɓa yin zato ba.
Yawwa, eh. Haka.
Na daidai kowa ya san halin da ƙasar take ciki a yanzu, tana cikin wani yanayi na matsin tattalin arziki. Kowa ya san wannan. Sai dai wanda bai san halin da wato gwamnati take tafiya ba.
Eh.
Amma kowa ya san yanzu gwamnatin Najeriya daidai yanzu Najeriya ba daidai take tafiya ba. Akwai matsaloli da yawa wanda take fuskanta, kuma duk ya shafi matsaloli na tsinnan shi kan kalubalen tsaron akwai shi. Wato matsin tattalin arziki da kanta gwamnatin akwai shi. Da kuma rashin shugabanni na gari, su ma duk suna nan a cikin gwamnatin. Na daidai wani abu ma da ya ƙara min da hankali shine, na ɗaya gwamnonin jam'iyyar APC sun yi taron sun fito. Abin ma da suke cewa su ba san ma dalilin da ya sa matasa suke so su yi zanga-zanga ba. Su ba su ma san dalilin ba ma. Su a nasu tunanin yawa su a nasu tunanin su ba su san ma dalili.
Oh, saboda suna riƙe da ƙwallon mangwaron. To amma kila su ma waɗanda ba su fito ba na sauran jam'iyyun, kila kawai don ba su suke riƙe da ragamar mulkin ƙasan ba.
To tana iya yiwuwa haka. To kaga su abin da suka faɗa kenan. Su kuma 'yan sanda abin da suka ce da suka ce ba za su bari su sa ido wato haka kawai wasu zo su ɓata ƙasa ba ko kuma zo su tada hargitsi ba. Amma suka ce kuma ba za su hana zanga-zanga ba, kuma a shirye suke su ba masu zanga-zangan nan kariya muddin za su yi zanga-zanga amma wata lumana. To kaga nan ma wata magana ce. Sannan kuma suka zo suka ce to su masu zanga-zangan ma suna son su fito su kawo musu duk wasu ƙa'idoji, su bi duk wasu conditions, wato duk ƙa'idoji da ya kamata na zanga-zanga, to su zo a zauna da su kuma a gindaya musu kuma su tabbatar sun bi idan suna son a ba su dama, wato a ba su duk wata kariya ta zanga-zangan nan.
Haka.
To kaga ba su fito ba. Na dai a nan Abuja, shi ministan ma cewa shi ba ma magana zanga-zanga Abuja. Wani da kuma ana ganin ita kanta Abujan ce ma ake so a zo a ba da ƙarfin zanga-zangar. Shi abin da ya ce kenan, babu wannan magana, shi na tarihi da zai yi zai kara sarakuna. Da haka ba maganar ma zanga-zanga shi a Abuja. Shi magana ma da ya faɗa kenan. To tun da ya ce haka, wanne mataki zai ɗauka kenan ga masu zuwa zanga-zangar? Su kuma masu zanga-zangar sun ce Wike ma bai sai ya hana su ma zanga-zanga ba. Eagle Square ɗin nan za su zo ta ko a ba su ko kar a ba su sai sun zo. To kaga me zai faru? Kaga na akwai ta rigima kenan a ƙasa ita ma nan ta nan ɓangaren.
Yawwa, yawwa, to kaji.
Su kuma sojoji sun ce su kuma ba za su yarda su sa ido wasu zo su wargaza ƙasa ba. Ba za su taɓa yarda da wannan ba. Ka gane? Sannan kuma ita kanta hukumar DSS tsaro ta ɓarin kaya wanda ke da take samar da bayanai na sirri da shi ƙasa take amfani. Su sun fito ma sun ce sun binkito Akwai wasu na so su yi amfani da ta wannan zanga-zanga domin su tada zaune tsaye a cikin Najeriya. Suka ce akwai wasu ma ƙungiyoyin addinai da suka su fake da wannan abu domin su tada fitina a cikin ƙasa. Sannan kuma bayan hakan ma sai suka fito ma yanzu ma wani labarin ma suka ƙara fitowa da shi a tsakanin nan, suka sun gano akwai 'yan Boko Haram ma, su ma suna so su shigo cikin su fake cikin zanga-zangar a zo a tada zaune tsaye a cikin Najeriya. To kaga nan ma ta fitina ce. Aka zo ma ka ce kai akwai jam'iyyun adawa ma, 'yan adawa ma su suke ɗaukan nauyin abin, kuma sannan su ma suna nan suna su ba da abin da
wanda suke ba da wayannan misalai suna kawo hujjojinsu ta yadda za a san cewa eh hakan suke faɗa gaskiya ne.
ai Duk yawanci labarin da ake babu wani zai fito maka ga hujja. Misali mutum ya ce akwai 'yan ƙungiyar 'yan Boko Haram za su shigo, wace hujja zai baka? Zai je ɗaya kuma kan Boko Haram ne ce ga wani da wani dan Boko Haram, kaga ai ba zai yiwu ba. Ko ya ce ma ƙungiyar 'yan Shi'a misali, To ai duk irin wannan labari za su ce maka labari na sirri, ba za su ɗauko su gaya muku sirrinsu ba.
ta yadda ya samu labari.
Amma su sun samu labarin nan kuma suna nan za su yi amfani da shi kuma za su ɗauki matakin da ya kamata. To kaga duk irin wannan abin, wannan ya nuna alamun kamar an shirya faɗa ne. Su kansu jami'an tsaro sun shirya, ba su son su bar wannan zanga-zanga ta yi tasiri. Su kuma matasan nan sun riga sun kawo iya wuya. Su abin da suke ma magana cewa ba wanda ya sai hana su zanga-zangan nan. Sannan kuma a cikin matasan ma cikin masu zanga-zanga akwai waɗanda suka je suka zauna da gwamnati, suka nuna su sun janye, su ma suka ba da nasu hujjojin, suka ce ga tsare-tsaren da wasu abokan zanga-zangar ga abin da aka da kawo musu, su kuma sun ga cewa wannan ba ana wa Najeriya fata mai kyau bane. To kaga abubuwan sun haɗu sun yawa.
Sun yawa.
To kaga maganin
wannan
kaga mene wai maganin a zo a ce da ba a yi ba, to kar ma a fara din ta wani ɓangare kenan. To duk ba wai an kin bane ba, inda abubuwa suka riga suka fito a ƙasa yanzu, wato abubuwa sun fito cewa lallai kam idan aka dage za a yi abin nan fa, to babu wanda ke tabbacin cewa za a yi abin nan a kwashe lafiya. Shine babban abin damuwa.
Akwai matsala.
Kuma abin da ake tsoro ba a so kuma wata fitina ta zo ta ƙara faruwa a cikin wannan halin da ake ciki, wata fitina kuma ta zo ta ƙaru. Na ga ita kanta jam'iyyar ma APC, shugabanci na jam'iyyar APC ma abin da suka fito suke magana cewa su ba sa goyon bayan wannan zanga-zanga kuma ba sa goyon bayan masu ƙoƙarin su kifar da gwamnati.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya abin da jam'iyyar APC abin ta fito kenan ta faɗa. Uwar jam'iyyar APC suka ce su ba za su taɓa goyon bayan kuma ba sa goyon bayan masu yunƙurin kifar da gwamnati. Su kawai tunanin su To gwamnatin ake so ma a kifar gaba ɗaya.
dama ba za su goyi bayan.
To kaga irin matsaloli ne sun haɗu sun yawa, wannan abu ba a tantance abin da kyau ba. Kuma wasu ma suna ta faman korafin cewa su kansu ta zanga-zanga ba ta ma da shugabanci.
To babu ma
Ba shugabanci, shugabannin ba su fito ba, babu jagoranci wanda ke da an samu wani abu na karya ka'ida ga wanda za a je a kama. Dukkan shugabanni za su fito ne zai ce shine shugaba, wani na fito ne dan dai a jawo shi a bashi wani abu janye. To har shugabanci akan ita zanga-zangar ma abin akwai matsala. To kaga abu da abin da za a ce maka babu shugabanci, babu tsari, to akwai ban tsoro. Komai yana iya faruwa. Don haka shine babban abin damuwa ga wannan zanga-zanga. Idan mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo hanyoyin da za a bi domin a ga cewa an warware wannan matsala ba tare da an kai ga zanga-zanga ba ma kanta, tunda akwai dan sauran dan lokaci da cewa yau aka dan fara alamun zanga-zanga, amma dai asalin zanga-zangar ranar 1 ga watan 8 ne. To don haka dai mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mafita.
Amin. Kafin mu je ga ɗan jarida a cikin wannan majalisar Abubakar Bello, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, mu ɗan shakata sai mu dawo domin mu ci gaba da wannan shiri na majalisar 'yan jarida daga nan gidan talabijin na Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayyar Abuja. Ku ci gaba da sauraro da kallon mu a wannan tasha ta PNB.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Politics and Business da ke nan babban birnin tare Abuja, barkanmu da dawowa bayan da muka dan huta na dan wasu daƙiƙoƙi. Kuna biye da mu, kuna kallon mu, kuna ganin kuma kuna jin abubuwan da muke tattaunawa akan wannan zanga-zanga da Ake ta yama ɗiɗi, ake ta gutsuri, ake ta tattaunawa a duk wani majalisi, musamman ma dai teburin mai shayi da kuma wasu majalisu da mutane ke zama hira da dai kafofin yada labarai, kowa na faɗin albarkacin bakinsa daga akan abubuwan da suke wakana a ƙasar nan. To kun san cewa dukkan wani lamari da aka duk wani abu wanda yake tattare da alkhairi to yana tare da matsala. Wannan wani abu ne wanda yake kasaba, duk wani abu wanda ke da alheri yana tare da matsala. To amma kuma wannan duk da wani alherin da za a gani a kan zanga-zanga, ya kamata mutane kuma su dubi ɗaya ɓarayin na akasin hakan. Kamar yadda muka fara bayani kafin mu je ruwan lokaci, Malam Abubakar Bello, baka jin kai ma a fahimtar ka wasu na iya amfani da wannan dama da tsarin mulki kundin tsarin ya bayar kuma su yi amfani da wannan daman domin ƙalubalantar wannan gwamnati da kuma sha'anin da ake ciki na tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai a ƙasar nan? Kana jin wannan ba zai kai ga wargajewan ƙasar nan ba, musamman ma idan ka yi la'akari da wata ko kuma wani babban jami'i ko kuma jakadan wani tsohon jakada na ƙasar Amurka da ya fito fili ya ce a shekara ta 2015 ƙasar nan za ta wargaje? Ba ganin irin waɗannan da suke irin waɗannan maganganu ba za su yi amfani da wannan dama ba wajen kawo cikas ga haɗin kan ƙasar nan?
To wato idan ka duba zanga-zangar nan da za a yi, kamar da na faɗa daga farko, abu ne wanda aka shirya shi, an yi nisa da shi a shi. An riga an yi nisa.
To.
In an ce ma mutane su koma su bar kar a yi zanga-zanga nan, sai a gaya wa mutane menene za a yi. Wane a cikin abubuwan da suka lissafa wanne ne aka magance musu? An riga an yi nisa da bai kamata a bar su su je a wannan level haka a yi nisa haka ba.
Ai kila da ba su ɗauke su da muhimmanci ba.
Yawa, ana gani kaman wasa ake yi.
Yawwa.
Ana gani kaman wasa ake yi. Kuma an san wuraren da zanga-zangan ya faru a Afirka, a ƙasashen Afirka, wanda ya dawo wata matsala ne kuma. Ana neman sauƙi, ana neman sauƙi, an zo an je kuma an faɗi a cikin wani rami kuma.
Wata ba eh Garin neman gyaran gida sai aka cire idanu.
Yawa, ka gani, garin neman ƙiba aka samu rama.
Sai aka samu rama.
So wannan zanga-zanga dole ne kawai za a ɗauki matakai da yawa.
Su wa za su ɗauki makan? Masu zanga-zangan ne?
Matakan da za a Matakan da a duka ɗan Najeriya kowa zai ɗauki mataki.
To.
Matakan da za a ɗauka shine a koma ma Ubangiji a yi addu'a Allah ya sa a yi zanga-zangan nan lafiya. Amma dole dole a zanga-zangan nan za a samu bara gurbi. Akwai waɗanda da yawa a Najeriya su ba sa so ma Najeriya ta zauna a kan Najeriya. Damar su bukatan su a raba Najeriya.
To.
Suna neman sanadi, wani sanadi ne zai zo saboda su samu dama yadda za a raba Najeriya. Akwai waɗanda su kuma arziki ne suka nema suka rasa.
To.
Sun yi ta nema ta ya za su yi su kuɗanshe ya gagara.
To.
Amma suna gani wasu kuma suna su ƙarshe suna yin kasuwanci, suna da su kuma damuwansu idan wannan abu ya faru za su afka akan dukiyoyin jama'a.
Au.
Wanda za a ɗiba a ɗiba, gidan da za a shiga a shiga, wanda za a kashe a kashe, wanda za a fasa motan shi a fasa motan shi.
To.
Akwai irin waɗannan da yawa zai faru saboda zanga-zanga irin wannan. Kamar da na gaya maka, ba a taɓa shirya zanga-zanga well organized zanga-zanga irin waɗannan zanga-zanga.
To amma kuma ana ce ba su da shugabanni.
Shugabanni ka akwai.
To.
Sai dai in bara a gaya wa, sai dai in Najeriya bara a gaya wa kanshi gaskiya ba. Akwai shugabanni. Atiku da ya fita ya ce ai zanga-zanga, kaga shugaba ne.
Haka ne.
Peter Obi da ya fita ya ce ai zanga-zanga, shugaba ne. Mutane Nnamdi Kanu sun fita ƙoro-ƙoro, suka shi har condition suka bayar, ko dai a fitar da Nnamdi Kanu ko kuma su ci gaba da su yi zanga-zanga.
Su ma sai
Akwai, an san waye ne deputy Nnamdi Kanu da aka kama Nnamdi Kanu, an san waye ne mataimakin shi, an san waye ne.
mataimakin shi.
Akwai jagorori. Peter Solomon Dalung ya fita, shi ma jagora ne na zanga-zanga. Akwai wanda aka kama a Sokoto, an ga a social media ana yi mishi bulala, an ce zaka janye ne, ce ko za a kashe shi, barai janye ba.
A Zamfara, a Zamfara, a Zamfara, a Zamfara.
Akwai shugabanni, kar a ce babu shugabanni. Akwai waɗanda suke fita ƙoro-ƙoro a social media, ka shiga TikTok ka gani.
To. To a wannan sai ku manya, sai ku manya.
Ƙoro-ƙoro, ƙoro-ƙoro ka shiga suna faɗa zanga-zanga fa ba dole za a yi, ko ana ha maza ha mata sai an yi zanga-zanga.
TikTok ai sai ku manya.
To maganan a ce babu shugabanni ƙarya ne, akwai shugabanni wannan zanga-zanga.
Akwai zanga-zanga, wato akwai To ya kake ganin tunda ka yarda cewa akwai shugabanni kuma ka yarda a fahimtar ka zanga-zanga nan kamar an fito kamar ma an soma shi.
Kawai dai matakai.
A fahimtar ka kana ganin shine mafita, babu wata mafita sai zanga-zangan nan kenan kake nufi?
A'a, akwai yadda za a yi a samu mafita, amma ba yanzu ba.
Ah, to ai zanga-zangar nan tsawon kwana nawa?
A yanzu kam a'a, wai ba abun da nake so ka gane ko, matakan da ya kamata a ɗauka ba yanzu ya kamata a ɗauka, yanzu an makara ne.
Eh, to, an makara.
An makara. Justice delay is a justice denied. Duk wani maganan da shugaban zai gaya wa talakawa a wannan die minutes, abun da ake kira me minutes, akwai wani bature da ake kira akwai abun da jajibere.
Cewa la eh
In har jajibere ya fita, in an wayi gari ba sallah za a yi ba, to yanzu muna cikin jajiberin zanga-zanga ne.
eh jajibirin sallah. Eh, oh, jajibirin zanga-zanga.
Ba jajiberin zanga-zanga ake kwanaki 2 da suka riƙe nan, jajibere ne wato na zanga-zanga.
To, to jajibiri.
Ba yadda za a yi, duk wani matakin da za a ɗauka da za a ɗauka daga baya.
Eh, eh,
Abun da na kaya maka ɗazu, abu biyu in shugaban ƙasa zai fito yau ya yi ma 'yan Najeriya jawabi, ya ce ya hana kowa sayar da abinci sai abincin da gwamnati ta sayar, kuma a gaga abincin yana saye, za a iya yi, ba abun da ya gagari gwamnati ba ne.
mm, mm. Wannan zai yiwu, zai yiwu. Ka ba gwamnatin ma ta ba
Sai to ba da gaske suke yi ba kenan, in dai ba za su iya wannan ba da gaske suke yi ba.
a'a.
In dai da gaske suke yi ba abun da ya fi ƙarfin su ba ne. Za a ce duk idan kai ɗan kasuwa kana da shi, zo ka sayar min da abinci,
To ai dama duk ƙasa a duniya ba gwamnati ke sayar da abinci ba.
zo ka sayar. A'a, wai ba wannan ai emergency ne, wannan emergency ne ya faru a ƙasa, ba wata hanya inda ana so.
To babu wata hanya sai wannan
Muna magana akan abun da za a yi a hana zanga-zanga ne,
a fahimtar ka. To,
muna magana akan abun da
ka kaddara ba za a yi wa'annan abubuwa ba. Yaya ne gwamnati za ta ɗauki mataki gwamnati ta yi kamata ta ɗauka domin ta tabbatar cewa ba a ɓannata dukiyoyin al'umma ba?
jami'an tsaro su fita suna bin 'yan zanga-zanga, ana ganin abubuwan da suke yi, suna tsawatarwa, kuma jami'an tsaro a fitar da su da yawa. Kuma idan aka fi, bari in gaya maka illan, idan aka fitar da jami'an tsaro aka janye waɗanda suke bakin daga, aka ce su zo su yanzu ka su yi gadin zanga-zanga, kuma Boko Haram ya samu hanya, dama sun shirya za su shiga, yan bandi su Bello Turji sun fita, su ma za su fita su shiga, saboda idan ana zanga-zanga bara
A ba Bello Turji ba shi kaɗai ne shugaban dukkan 'yan zanga-zanga ba.
a iya gane waye ne waye ne ba, bara a iya gane idan aka fita zanga-zanga nan.
Eh, wai ina tunatar da kai Bello Turji ba shine kaɗai madugun 'yan bandit ba.
Eh, wato misali ne na baka, nake maka su Bello Turji, akwai sauran ai ban kira sunayensu ba, amma kawai tun da shi ne sananne shi yasa na ambata sunan shi.
To, eh, to kar ka eh,
Idan suka so suka shiga cikin jama'an nan ba za a iya gane su ba, duk abun da suke so za su iya yi. Amma akwai waɗanda koya komai lalaci, akwai waɗanda suke gadin su, suke protecting attacks nasu kar ya zo ya yi ma al'umma yawa. Idan aka ce an janye su saboda ana zanga-zanga, a zo a rakiye, a zo a raka ƴan zanga-zanga kar su yi barna kuma, to wancan kuma an ba su chance su kuma su shiga cikin al'umma su yi ta ta'adi.
to me ya kamata a yi?
Abun da ya kamata a yi shine addu'a, a koma ma Allah. Amma ba wanda ba abun addu'a ba kawai ba,
Addu'a kawai, addu'a kana ganin? A'a, addu'a babu gyaran hali. In ban gyara nawa hali ba, tsaya tukuna.
addu'a ba kawai. To ai na gaya maka idan gwamnati tana so, inda gaske take, na gaya maka abun da za a yi, abun da za a yi a wanye wannan abubuwa, a fita a ce ba a yi zanga-zangar nan ba.
To Malam Aminu ban sani ba, Ustaz Aminu kaji shi ya ce addu'a za a yi. Kuma wasu malaman suna ganin cewa ko an yi addu'a in ba mu gyara halayenmu ba, ma'ana 'yan Najeriya su na ba'a, su natsu, su karanta ma kansu karatun tanatsu, su tuba ga Allah ga wasu abubuwan da suke aikatawa. Shine kawai in aika addu'a Allah zai karɓa. Ka yarda da wannan? Musamman ma ai kai alakari da abin da shi Abubakar Bello ke bayyana, a yi addu'a kawai. Amma wasu malaman suna ganin addu'a kawai ba shine mafita ba. Dole sai an haɗa da an aka jawo ayan iza waƙa, dole sai an haɗa da iza ƙafa. Ma'ana dole dole ba a gudu da susan katara. Dole sai an ɗauki matakai na tabbatar ganin jama'a na Najeriya inda gaske suke yi kafin su koma masallatai ko coci-coci. Kamar misali a masallatai a ce za a yi soma kunuti, in al'ummar Najeriya ba su gyara halayensu ba, ba fa wani abin da addu'a zai yi. Ya kake duban wannan al'amari?
To, kaga batun gyara halayen nan da ka faɗa abu ne wanda yake da matuƙar tasiri kansa, kuma abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Kuma ita kanta addu'a da muka sani ba abin da ta bari. Komai aka yi addu'a in Allah dai dan Allah ya riga ya amsa. Abin da kuke tunanin kamar ba zai yiwu a gajeren lokaci ba ya yiwu.
Haka.
Ko kuma wata matsala da ake tunanin za ta iya aukuwa, addu'an nan sai ta rage ƙarfin wannan matsala ɗin, ko kuma daga wannan matsala sai a juya ta zama abu mai kyau.
Haka.
To don haka duk abin da aka ce addu'a, ina ganin babu wani kwanto a kai. Yana da kyau a yi addu'a ɗin. Amma kuma ta wani ɓangaren duk da cewa an san da addu'a ɗin, su da kansu malaman da suke jagoranci cewa a yi addu'a da sauransu, wani lokacin suke fitowa Suke kalubalanta ita kanta gwamnati, kuma suke fitowa suke kokawa, kuma suke ba gwamnatin shawara akan wasu abubuwan da suke gani ana yi ba daidai ba domin a gyara.
Kaman wane za ka iya tuna wasu daga ciki shawarwarin?
To yanzu misali yau To shawarwarin shine, misali yau ana magana cewa ƙasa tana cikin matsin tattalin arziki, ƙasa tana cikin damuwa, ma'aikata an kasa biyan su, wasu ma sun kasa biyan 30,000 mafi ƙarancin albashi ga ma'aikaci.
Amma kuma
Ko ma'aikacin nan zuwa aiki ke kullum, sai ka samu mutum yau ya samu dama, shi ba kwankwa ba, an zaɓi kila ko gwamna ko ɗan majalisa. Idan ka bashi cikin wata 2, 3, 4, 5 ko shekara guda, in ka ga irin wadaƙar da yake yi, sai ka rina irin wadaƙa ne kamar a duniya babu talauci.
Amma wadaƙan nan ba da al'ummar da suka zaɓe shi yake yi ba?
Ai ba da su ba, ai da ma da su ɗin ake da sauƙi.
To.
Ai na za na ɗaya dai, idan misali da 'ya'yan suna karatu ne tare da 'ya'yan talakawa, to fa lokaci yayi da za a cire su.
Eh, zai a cire su. Next level.
Kila idan ka an ɗauke ta ma an kai su waje. Sun ma fi ƙarfin su yi karatu a Najeriya, sun fi ƙarfin Najeriya kanta.
A nan ana yawan hajan aiki.
Na ɗaya kenan. Ya koma tsarin da yake idan shi kan bai da lafiya ko iyalin ba su da lafiya, to sun fi ƙarfin duk wani asibitin Najeriya, ba ma na gwamnati ba, har na private din ma da ake da su, wanda yake da za ga masu dan dama dama suna zuwa private, kuma talaka sai da kuje na gwamnati.
Su waje ma za su fita.
To su ga private din ma duka sun fi ƙarfin wannan. Ciwon rahin lafiya sai dai a fita waje. Kuma ana kana kuna ji kuna ga za ku gani lokaci da yaran sun yi hutu ko sun dan samu lokaci, ya ce an ma fi ƙarfin a tsaya hutu a Najeriya, sai dai a tattara da su da iyalinsu gaba ɗaya su tafi hutu, a ce an tafi Dubai ko an tafi America ko an tafi Ingila, an tafi can hutu. Haka idan lokacin umara, idan sun ga dama, shi ya tattara da shi da iyalin shi gaba ɗaya da a tafi umara. Kaga inda ake, idan ka je gidan ka ga yanayin irin abincin da ake ci, kwarba ina ganin zaka so a ce a dan baka koda sati ɗaya ka yi. Kila in kai sati ɗaya a gidan ka fito sai ka canza.
Kila tumbin nan nawa ya ƙaru.
Ko dai ko tumbin ka bai ƙaru dai, amma dai an san cewa dai wani hutu ya samu.
Na yi ɗan kumatu.
Sannan kuma za ga irin motocin da ake hawa, ba a hawan karamar mota.
Sai
Sai ka ganta ka je ka samu mota ka yi miliyan 5, miliyan 10 ta ishe ka, sai ga to mota ake so a saya ta gani ta garari, irin su za a dinga saya.
Miliyan 100 da zuwa sama.
To irin wannan ake saya dan a hau. To kaga duk irin wayannan abubuwan Ga talaka suna kallon abun da ake, to kaga To kaga ne akwai adalci a wannan?
Kuma talakawa suna kallo. Kuma a ce musu ba kuɗi.
Kaga babu adalci.
Kaga ba za su yarda cewa ba kuɗi.
Kaga mutum yau gwamna ne, zan tafi tarin kwamboy ma za tafi da man ma kawai da za a kona na mai idan za a yi tafiya ba ƙaramin abu ba. Haka dan majalisa zaga da shi da security da sauransu, haka ake abin nan ɗinsu. Dan karama bai kada an ce an tura musu miliyoyin kuɗi, idan kuma an ba su haƙƙi na talakawa, za ga cewa ba sa bari wannan haƙƙin ya kai ga talakan yadda ya kamata.
To.
To kaga babu adalci.
Suna rubuce ciki.
To kaga irin wannan ne wasu ma malaman suke cewa idan shugabanni suka zama ba adalai ba, to kamar ma ku yi musu ma addu'a ɓata lokaci kuke yi. Tunda To tunda na daidai shugabannin nan sun riga sun kauce daga layi.
Kuma?
Idan shugabanni sun kamu kansu a cikin wata jarabawa, amma suna iya ƙoƙari, to suna buƙatar yi musu addu'a domin su gyara dan abubuwa su tafi daidai.
Sun kuna. Haka.
Amma shugaban za ga cewa su ba ta ku suke yi ba, su ta rayuwarsu suke yi.
Kamar yadda ka ce APC, gwamnonin APC sun ce su ba su ma san cewa wai
To ka gani? dalilin sa ta zanga-zanga. To kaga sun suka ce ba san dalilin ma zanga-zanga ba.
Kai, lallai ko Najeriya.
To suna ganin cewa Najeriya dai take ba buƙatar ma a yi ne kawai.
Allah.
Ba ma buƙatar a yi, don haka kawai kamar ɓata lokaci ko kuma irin suna ganin kuskure ne.
Su ma addu'a za mu yi musu, Allah ya sa su gane su kawo da su dawo kan hanya.
To kaga irin wannan shine kusan babban abubuwan damuwa. Wani zai ce zai iya addu'a, wani zai ce ba zai iya ba. Kuma kowa in ya ce mutum wanda ce zai yi yana da hujjojin shi idan ka tsaya ka bincike shi.
Haka ne.
Wani ce ba zai yi ba, shi ma idan ya tsaya karanta mai shi ba yana da hujjojin. To don haka abubuwan su matsalolin suna da yawa. Ina ganin ya kamata dai su gabanni su gane cewa lokaci ya da ya kamata su ma su kasance su gane cewa shugabancin da aka ba su ba fa wai an ba su ba ne domin su je su yi wada su ji daɗin su su hole, ba haka ba ne ba. Akwai ranar za su je su ba da bayani akan wani shugabanci za su yi.
Haka ne.
Sai sun gwammace ma wasu wallahi da ma ba su karɓi shugabancin ba da ya fi musu kwanciyar hankali da rufin asiri.
Haka ne.
To kaga su gane tun kamun lokaci wasu ya kure musu. To su kasance su gane wannan shugabancin nauyi ne kuma haƙƙi ne na al'umma, su yi ƙoƙari daidai gwargwado su ga za su sauke wannan nauyin, kuma su kasance masu adalci, su kasance masu tausayi, su kasance masu taimakon na ƙasa da su, su kasance masu kyautatawa mabiyansu. Yin hakan, yin adalci shine zai sa a shawo kan wasu matsaloli da dama da ƙasa take ciki.
To, Malam, ba zan ce ɗan majalisa mai goyon bayan zanga-zanga ba, sai dai ɗan majalisa da ya shigo majalisar 'yan jarida yake so a yi adalci. Adalcin nan yana da fuskoki da yawa daga wajen shugabanni. Su muna ta tunda muka shigo muna ta faɗin maganan rashin adalci na shugabanni. To su mabiya kuma fa ba ganin cewa su ma akwai wasu abubuwa da suke wanda yake ya kamata su ɗauki wasu matakai na gyaran su maimakon a ɗora ma laifin kacokan a wuyan su shugabanni masu riƙe da ƙwallon mangwara. Ba ganin su ma wanda suke son su lashi ƙwallon mangwaron nan gaba, 'yan adawa kenan da sauran talakawan ƙasa da ke so su ma su hau wannan mulki. Ba ganin su ma yanzu suna da laifin da za a ce su yi gyara, su ma za su taimaka wajen tabbatar da ganin shugabanni masu ci yanzu sun yi adalci?
Eh to, ka san duk wani wato gudumawan da talaka zai bayar a tafiyar da ƙasa da kuma ci gaban ƙasa, shi zai bayar da shi ne ta ɓangaren goyon baya. Su goyon baya ne za su baya wa gwamnati. Idan aka ana neman ta ɓangaren tsaro, talaka ya kamata ya ba wa gwamnati haɗin kai da goyon baya da vital information, bayanan sirri in yana da shi, ya sani wannan ɗan ta'adda ne, wannan yana kaza kaza, yanzu ya ba da abun nan gudumawan shi. In kuma yana sayar da abu ne, ya daina duba irin riban da yake samu na fitan hankali, ya rage in such a way da zai sayar da wannan ya samu riba kuma bai kuntata ma ɗan uwansa ba.
Wato ya dubi sauƙin da zai ba mutane su samu sauƙi.
Idan kuma aikin hannu ne yake yi, sai ya ringa yin aikinsa tsakaninsa da Allah.
Allah.
In an bashi aikin nan ya yi shi ya ƙare a lokaci, kuma in an bashi amana, kayan mutane yana hannunsa, ya riƙe amana. To wannan, amma shi talaka baya da ƙarfi na da zai shi zai yi ne a position nashi na citizen of Nigeria, amma bare yi shi ya shafi ƙasa gabaki ɗaya ba, bare yi shi ya shafi ƙasa gabaki ɗaya ba.
Da zai sa a yi na aiwatarwa.
Waɗanda kawo canji da ci gaba yake rayu su ne shugabanni.
Ya rataya a wuyansu. Haka.
Yanzu kamar da Malam Ɗahiru yake magana, shugabannin ko gwamnonin jam'iyyar APC sun fita sun ce su ba su ga me ya sama za a yi zanga-zanga.
So ba san halin da talaka ke ciki ba kenan.
Kaga wannan akwai renin hankali a ciki, akwai kuma rashin sanin darajar al'umma da rashin da sanin darajar ɗan adam, saboda sun san yadda mutane sun ke fama da yunwa, sun san yadda ake fama da rashin tsaro, sun san yadda naira ta dawo kamar fefa, sun san yadda mutane suke wahala a sayan abubuwa da kuɗin makaranta da waye-waye, sun sani, sun san kuma kuɗaɗen da suke samu. Su ne ya kamata su nemi ta yadda za su yi su sauwaƙa ma al'umma, amma har suna faɗa wannan magana. Kamar yanzu waƙan da Rarara ya yi, kaga ya kamata ma a kama shi, a bulale shi, a rufe shi, tunda dai ya ce yunwa daram daram, ya ce tashin hankali daram, ya ce rashin tsaro daram. Waƙan da Rarara yake yi kenan, yana ga wa 'yan Najeriya shi yana jin daɗin abun da yake faruwa a Najeriya, wannan bala'i, saboda kawai shi yana neman kuɗi a gwamnati.
Kana tabbat
Har ma dalilin wannan waƙa aka rufe, aka toshe shafinsa na Facebook saboda wannan wa. To kaga akwai abubuwa da yawa wanda yake faruwa. Yanzu ana nema ne a zuba ruwa saboda a kashe wuta, amma kuma wasu suna tada wutar.
Suna sa fetur.
Kaman gwamnoni na magana da suka fata, ai wannan kaman sama ƙara ma wuta wuta ne, saboda bara ya kamata su nuna wa 'yan Najeriya fa su ma suna feeling abun da ɗan Najeriya ke feeling, kar su cire kansu, su nuna kuma ƙoƙarin su ga matakan da suke ɗaukawa, su nuna a zahirance, su fita su shiga cikin al'umman nan, su duba irin abincin da al'umma suke ci, su duba irin tufafin da suke sa, su duba inda suke kwanciya, su duba irin su dinga zuwa sansani yan gudun hijira waɗanda yaƙi yaƙi ya ɗaiɗaita su, ya kore su, su duba, su dinga fita suna shiga cikin al'umma, ba wai su zauna cikin AC daga ofis sai dai in sun fita za su tafi London ko ma su zo su Abuja.
Haka. Haka ne. Haka.
Gwamna zai zo daga jihansa ya yi meeting a Abuja ya gama, amma zai tafi guest house ya je ya zauna ko gidan shi, wata ɗaya bai je jihansa ba. Suna nan, akwai gwamnonin Abuja, mun san su, suna nan a Abuja, ba za su je jihansu ba.
Gwamnonin Abuja.
Idan suka je jihar su ba za su wuce kwana 3, 5 ba sun dawo. Ba su ma san
Halin da
halin da talakawa suke ciki ba. Akwai gwamnonin da aka ɗauke su daga wasu wajaje aka kawo su a Najeriya suka gama gwamnoni, ba su san local government nawa ne a jihar da suke gwamna ba.
to laifin talaka kenan.
Ba su sani ba.
Shi laifin talaka da bai fito fili ya yaya su ba.
Akwai inda ake kai shugaba, akwai inda ake kai gwamnoni da ƙarfi da yaji, an san ba su shiga ba.
Oh, ba ƙuri'a ba ne.
Eh, akwai gwamnonin da ba ƙuri'a ya kawo su ba, mun sani, sai dai in za mu ɓoye mu faɗi abu da magana da wasu suke so.
Ba saboda ko kuna da shaida kenan.
Akwai shaidu da yawa.
To
An kawo su ne aka ɗora su, kuma an buga zaɓe, an na so an ba a so ko ƙuri'a ba a irga ba, aka ce su ne gwamnoni.
aka ɗora su.
Akwai su, akwai da yawa, akwai da yawa.
Akwai hujja kuwa, Malam Abubakar?
Sai dai kuka ba da hujjan ɗin, in hujjan ɗin ba inda hujjan ɗin zai aiki ba ne.
To. To.
Kamar wani da ya faɗa na gani a social media, ya ce ya kamata a yi haƙuri da zanga-zanga nan, amma haƙurin nan fa ana yi shi a inda haƙuri zai yi aiki.
Ya ce shi ya tabbata haƙuri a Najeriya ba zai aiki ba. Ko an ce ma talaka yi haƙuri, ba ya yi haƙuri ba. Saboda ko ya haƙuri ya koma gida zai je ya mutu ne. Akan ya koma gida ya je ya mutu kuma gara ya mutu akan hanya.
To Allah shi kyauta. Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na PMB, wato Politics and Business, kuna biye da mu, kuna ganin abubuwa, kuna sauraro, kuma kuna kallon masu bayyana, masu fashin bakin a cikin wannan shiri, sai kuma ga lokacin ya kawo jiki. Don haka Aminu Dahiru, muna godiya da gudunmuwar da ka bayar a wannan majalisa ta 'yan jarida.
To alhamdulillah.
Muna godiya. Sai kuma Abubakar Bello, wanda ke ma ba zan ce dan adawa ba, ba zan ce mai goyon bayan zanga-zanga ba. Shi abin da yake ta hankoron bayyana ma shugabanni shine adalci ne kawai zai fidda su daga kangin da aka shiga ciki, su yi ma al'umma, su yi ma kansu ma adalci. Kuma duk wanda bai fito fili ya faɗa ma gwamnati ko shugaba Tinubu gaskiya ba, to wannan mutum baya ƙaunan shugabancin shugaba Ahmed Bola Tinubu. Saboda haka faɗa ma shi gaskiya kirikiri ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba, tare da wani munafinci ko kuma akasin haka ba, to wani abu ne wanda ke za a iya cewa ba ƙaunansa ake ba. Don haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, waɗanda suke ƙaunanka su suke faɗa ma gaskiya, suke faɗa maka halin da al'ummar ƙasar nan suke ciki, kuma suke ba da shawara don a samu mafita, saboda a gudu tare a tsira tare domin al'umma su samu sauƙi. Allah ya sa ku ji ku gyara domin amfanin ƙasa baki ɗaya. A madadin waɗanda kuka ji muryoyinsu a cikin wannan shiri da ma waɗanda suka taimaka aka samu nasarar shirin, ni Abdullahi Umar Kwarba nake cewar sai wani jikon.